Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna yaba masa a duk halin da muka samu kanmu. Muna neman taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayinmu na masu buƙata, a matsayinmu na raunana. Muna neman gafararsa a matsayinmu na masu aikata kurakurai da zunubai da saɓo dare da rana. Muna neman shiryarsa a matsayinmu na masu zamewa da bauɗewa saboda bin son zuciya. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah, muna dogaro ga Allah da tawakkali a gare shi. Muna neman kariya da mafaka wajen Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da ayyukanmu da halayenmu. Duk wanda Allah ya tabbatar da shi akan shiriya, ba ka taɓa sama masa wanda zai ɓadda shi. Wanda kuma Allah bai sa bai shiryar da shi ba ya ɓadda shi, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, godiya da yabawa ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Shi ɗaya ne makaɗaici, abin kaɗaitawa, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma babu wani wanda yake tamkar Allah ko kama da Allah. Abinda Allah ya so shi ke kasancewa, abinda bai so ba ba zai taɓa kasancewa ba. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wayo, sai ga Allah kawai maɗaukaki mai girma. Ya ‘yan uwana musulmi, ina mai shaidawa cewa lallai shugabanmu, masoyinmu Muhammadu ɗan Abdullahi, shi bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Muna shaidawa ya isar da amanar da Allah ya aiko shi da ita, ya isar da saƙonnin da Allah ya aiko shi da su ga wannan al'umma. Muna masu shaidawa annabi ya yi nasiha ga wannan al'umma tasa, dukkan nasiha ta matuƙa, ta ƙololuwa, ta ƙurewa. Manzo Allah sassala ya yi iya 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 ƙoƙari da jajircewa na fahimtar da al'ummansa, ya yi jihadi na gaskiya, ya yi ƙoƙari na ƙurewa, har mutuwa ta riske shi ya koma ma Allah yana haka. Babu wani alheri komen ƙanƙantan shi, ballantana kuma girman shi, sai da ya nuna wa al'umma tasa shi. Babu wani sharri da komen ƙanƙantansa, balle kuma girmansa, sai da ya kwaɓi al'ummansa, ya musu gargaɗi, ya ja musu kunne su kiyaye shi. Shi ne annabin da Allah ya ce idan kuka bi shi sau da ƙafa, to tahtadu, kun shirya, in ji Allah. Wa ma alar rasuli, shi manzo fa ba zai ɗauki laifin kowa ba, shi ba komai ba ne face manzo ne mai isar da saƙo, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya bari. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzon namu, da shi da iyalansa da sahabansa da khalifofin nan nasa huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, da duk wani nagartaccen musulmi mai bin tafarkinsu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyama. Allahumma amin. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau a inda muke 21 ga watan Rabi'u Thani, watan huɗu na wannan shekara ta hijiriya ta 1443, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 11 Na wata shekarar miladiya 2021. Huɗubar ta ginu ne akan wasiyoyi guda 10 da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayinsa mumunai, ya yi wa duniya, ya yi wa mutane. Idan ka ji an ce kalman wasiya, su ne zaɓaɓɓun kalmomi da mamaci yake yi wa magadansa ko ‘ya'yansa ko iyalansa idan ya ga zai rabu da duniyan nan. Su ne wasiyoyin da mutum yake yi wa iyalansa lokacin da yake kan gado na rashin lafiya. Kaga kuma mutum in ya ga yana dab da yankewa daga barin duniya ya koma lahira, to lalle kalmomi da zai faɗa wa ‘ya'yansa da iyalansa a wannan lokacin, babu shakka kalmomi ne masu muhimmanci, kalmomi ne zaɓaɓɓu, kalmomi ne na iya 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 ƙurewa a wajen shi cewa za su amfane su, kuma za su zamanto tsira a gare su da dukkan wahala ta duniya da ta gobe kiyama. Bayan da za a yi mutum ya zo mutuwa ya tara iyalansa da 'ya'yansa ya ce to kowa fa ya kula da wayan hannunsa, bayan da za a iya kawo wannan maganar, ba ta da muhimmanci. Ko kowa ya riƙa kula da abin hawansa, a riƙa kulawa da yi wa gida fenti, ba zai taɓa zaɓo wannan ba. Zai zaɓo kalmomi ne wanda da za a rubuta su ya cancanci a rubuta su da ruwan zinari ko azurfa saboda ƙimansu da darajansu. Su ne ake kira wasiya, maganganun da mutum zai yaga in ya bar duniya a riƙe su. To shi ma Allah sai ya ce shi ma ga wasiyarsa ga albayinsa. Shin Allah na mutuwa? A'a, Allah hayyun ne la ya mutu, rayayye ne da baya mutuwa. Amma me yasa ya ce ga wasiya guda 10 zuwa gare ku, ku yi riko da su? Don mu ɗauke su da muhimmanci, don mu ɗauke su mu ga lalle ba kalmomi ba ne masu sauƙi, ba wasiya ba ce yasasshiya, kalmomi ne da ya dace mu riƙe su don su zamanto mana alkhairi a nan duniya da gobe kiyama. Ya ‘yan uwana masu albarka da daraja da kima, mu sani Allah fa ya yi halitta, ya halicce mu ne, manufan halittar mu don mu masa biyayya kawai, shine sirrin halitta. Ka bari na bari, ka yi na yi, gaba ɗaya shine ma ibadan ai, shine ma musuluncin, inda aka hana ka ka hannu, inda aka umurce ka ka aiwatar. Mu sani kuma Allah ya farlanta mana waɗansu ayyuka na farilla na ibada da ya farlanta mana. Allah ya ce kada mu tozartar da su. Duk abin da Allah ya wajabta ya farlanta a kanka, to Allah kada ka tozartar da shi, kada ka yi sakaci da su. Sannan Allah ya iyakance mana iyakoki, boundaries, da baya son mu riƙa tsallake su muna keta su. Kada mu yadda mu keta su, kada mu yadda mu riƙa tsallake iyakokin Allah. Ko kai ne ka tsallake wata ƙasa, ka shiga iyakokinta, ka tsallaka ka shiga fa, in aka damƙe ka baka jin daɗi, ba za ka ji daɗi ba. In baka bi ƙa'idojin shiga ƙasan ba, ka tsallaka, ba za ka ji daɗi ba. Ko jirgi ne na wata ƙasa ta tsallaka iyakan wata ƙasa ta yi shawagi ba tare da izini ko sanin ƙasan ba fa, hari ake kai wa jirgin, a kifar da shi, a tarwatsa shi. Abun mamaki, ko iyakoki ne na teku, akwai inda ƙasa in ta tsallaka da jirgin ruwanta ta shiga na yaƙi, ta shiga ruwan wata ƙasa ba da izini ba fa, ana yaƙi. Ballantana iyakokin Allah, ɗan adam baya afuwa, baya yadda a tsallake masa ta doron ƙasa ko ta sama ko ta ruwa. Shi yasa aka sa sojoji sama da ƙasa da na ruwa. In an keta ba iyaka fa, Harbewa za a yi. In ɗan adam bai yadda da haka, ta ya za a yi shi Allah ya iyakance iyakokinsa? Kullum a keta, kullum a keta, sannan ka ce Allah ba zai kawo maka hari ba? Sannan ka ce Allah ba zai damƙe ka ba? Sannan ka ce wai kana son kullum kana cikin masu keta iyakokin Allah, amma kullum kana so kuma ka riƙa rayuwa ta jin daɗi. Ta ya za a yi haka ya kasance? To mu sani iyakokin Allah kada a tsallake su. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, sannan mu san Allah yadda yake mu'amalantar mu, baya taɓa ɗora mana abin da ba za mu iya ba, ya tirsasa mana, ya tilasta mana, ya ce dole mu yi. Duk abin da Allah ya ɗora wa bawansa, abin da zai iya yi ne. In ba zai iya ba, to Allah ya kawo musanyan wannan ɗin. Asalin sallah ka yi ta a tsaye, in ba za ka iya ba, Allah ce ka yi ta a zaune. In a zaunen ma ya gagara, ya ce ka yi ta a kwance. Ba za ka iya taɓa ruwa ba, saboda ciwo ko lalura, Allah ce bigi ƙasa kawai ka yi taimama. Ba inda Allah ya tirsasa wa bayi. Saboda haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa mana waɗansu wasiyoyi da yake so mu yi riƙo da su. Duk abin da Allah ya umurce mu da shi, yana so mu yi riƙo da shi har mutuwa ta riske mu muna yi. Idan ka fara yi ka sake, mutuwa ta riske ka baka yi, shine ake cewa wane ya yi mummunan ƙarshe, wane ya yi mummunan cikawa. Idan da baka yi ne, yanzu ka fara yi har mutuwa ta riske ka a kai, shine ake cewa wane ya yi kyakkyawan cikawa, wane ya yi sa'an tafiya. To Allah ya ce, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ku riƙe Allah, ku riƙe dokokinsa, kada ku yadda mutuwa ta riske ku face kuna musulmai masu miƙa wuya ga al'amuran Allah da umarninsa. Wa abudu rabbaka, kai ta bauta wa Ubangijinka, hatta ya atiyakal yaqin, har yaƙini, mutuwa yaƙini ga ta nan ta zo maka, ka tabbatar dama in kana shakkanta, to ga yaƙini nan, mutuwan ta zo maka, a same ka kana bauta wa Allah. Haka ake son musulmi ya kasance. Kada ka riƙa saduwa da Allah kana datsewa, yau baka tare da shi, gobe baka ta, wata ɗaya baka tare da shi, wata mai zuwa kana ta, ba a so. Turan da alƙalami ya hau kanka, to har ka shiga kabari kana tare da Allah. Saboda haka, ya ‘yan uwana musulmi, ga wasiyoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu tabbatar da su. Umarni ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya yi aiko saƙon ta hannun manzon Allah, ya ce, "Ƙul, ya Muhammadu, ka gaya wa al'ummanka, ka gaya wa bayina duk duniya, ka ce musu, ta'alau, ku zo, ku zo, ku kasa kunne, ku saurara, atlu, zan karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, abubuwan da Ubangijinku ya haramta muku, kada ku yi su, kada ku yi su." Guda 10 ne yanda suka zo a wannan ayar sura. Na farkonsu, Allah tushriku bihi shay'an, kada ku kuskura ku haɗa Allah da wani, la wajen bauta, la wajen ayyukansa, la wajen sunayensa, la wajen sifofinsa. Allah shi kaɗai ne abin kaɗaitawa, ba mai kama da shi, bai da ɗa, bai da uba, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da mata. Kada a yadda a haɗa Allah da wani a ibada da ake furtawa da baki ko ibada da ake aiwatar da ita da gaɓoɓi. Kada mutum ya kuskura. Ka yi wa kabari sujada, gaɓoɓi ne, ibada ce ta gaɓoɓi. Za ka faɗi ka kira wani Allah, ko ka shiga musiba ka kira wani Allah.
Ka yi shirka a ibada ta baki, ta magana. Duk mai tsugunawa a gaban boka ko ɗan tsubbu ko mai sihiri ko ɗan duba ko mai bugun ƙasa, duk mai zuwa ya tsuguna a wani kabari wai don girmama shi, wani babban shehi ne, wani waliyi ne a wajen, yana jin in ya faɗa mai damuwansa yana sauraronsa, shi mamacin yana jin ya amsa masa kuma zai samu biyan buƙata. Wannan an yi baram-baram da Allah, ba a cikita wannan wasiyar ba. Duk wanda zai je a bashi, a ɗora shi a wani tafarki saboda neman kuɗi ko neman mukami ko neman mulki ko neman kujera, a ɗora ka akan wani tafarki, kai ne yawo tsirara da daddare, kai ne shan jini, kai ne waɗansu tsatsube-tsatsube, kai ne zama akan ƙur'ani, ko kai ne jefar da ƙur'ani a bayan gida, ko a sa ka riƙa saduwa da matattu kafin a binne su, ko da dabbobi, ko da mahaukata a gari masu kwana a bola, a ɗora ka akan wannan tafarkin, a nuna maka ta haka ne bukatunka za su biya. Anta mushrikun khalisun, ka saba ma wannan wasiyar saboda ka zamanto cikakken mushiriki tatacce. Duk abin da ake nema, wasta'inu bis sabri was salati, yi alwala ka tsaya da daddare ka neme shi wajen Allah. Duk taimako Allah ce ka neme shi ta hanyar yin sallah. Wasiya ta farko kenan a takaicen takaicewa. Ta biyu, Allah ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu matuƙar kyautatawa, wanda su ne dalilin zuwanka duniya. Yau ya tarbiyyan ‘ya'ya suke ga iyayensu? Yau ya alaƙan ‘ya'ya suke ga iyayensu? Suna cewa bari a bari, ka yi a yi? Da suna faɗa da ba a samu masu garkuwa da mutane ba. Da suna faɗa da ba a samu ‘yan bindiga ba, da ana jin bakinsu, da ana jin maganansu. Ana jin maganansu da ba a samu ‘yan shaye-shaye ba, maɓarnata a doron ƙasa. Amma ba a ballantana a zo a musu ɗa'a, a yi musu hidima, a biya musu buƙata sakamakon haihuwan da suka yi. Wani in ya tashi ya yi baran-baran da su kenan, ya ba su, ya je ya zauna a ƙarƙashin wani mai mummunar aƙida, yana masa hidima da wanki da guga da sharan gida da ɗebo ruwa, ya bar iyayensa. Ko ya shiga daji ya zamanto ɗan garkuwa da mutane da ɗan fashi, ya je ya taima shugabansu mai sa shi zub da jini hidiman da bai taɓa yi wa iyayensa ba. Bai da daman yin juma'a, bai da daman yin hamsu salawatu, yana daji. Ya fi jin umarnin wancan akan na iyayensa. Haka ake iyaye a kyautata musu matuƙar kyautatawa. Yau alaƙar haka take, tana da kyau? Wannan wasiyar ana tabbatar da ita? Ga munan dai. Wasiya ta uku, kada ku yadda ku kashe ‘ya'yanku saboda talauci. Allah ce ni nike azurta su da su ɗin da ku ɗin duka, ni nike azurta ku, in ji Allah. Kashe ‘ya'ya an yi su direct a lokacin jahiliya. A ɗau yaro a binne shi, a ɗau ‘ya a binne ta da ranta, a turbuɗe ta a ƙasa. Yau kuma ana yin shi indirectly, wai dabara ake yi indirect. Ka san nuna wa Allah da dabara ɗabi'ar Yahudawa ne. An haranta musu kifi, kama kifi ran Asabar, sai su sa tarun ran Juma'a, su faɗa ran Asabar a tarun, su zo su fidda shi Lahadi, su ce ai ba su kama kifi ran Asabar ba. An haranta musu cin kitse, nama mai kitse da kitse, sai su narkar da kitsen su zo su sayarwa masu jiragen ruwa, Suna shafawa a ƙarƙashin kwale-kwale yadda ruwa ba zai samu yana shiga ba, sai su ci kuɗin. A mu Allah ya haramta mana kitse, ba ma cin kitse, amma an ci kuɗin kitse. Komai nasu dabara ne. Akwai abu direct, indirect. Mutum ƙarara ya auri matan shi ce kada, baya son ta haihu, baya son ta haihu, ko kuma ya sa ta a gaba ta zubar da cikin da ta ɗauka, ko kuma ya sa ta a gaba saboda me? Saboda ta ɗau ciki, bai so. Allah ce la taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wani ma don mugunta, in ya san yana da ‘ya'ya da a uwar gidan, sai ya auro amaryar ya ce baya son ta haihu. Shi yana da enough ‘ya'ya da uwar gidan da za su masa addu'a in ya mutu, amma ita kuma ya tirke ta, ya mai da ita abun jin daɗi kawai, ya ce bai son ta haihu. Ita kuma in ta mutu, ta mutu a zero, ba ta bar ɗan da zai mata addu'a ba. Ai amfanin haihuwa shine mutum ya bar waladan salihan yad'u lahu, ya bar ɗa na gari da yake riƙa masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai iyaye, akwai mutanen da za su je su tarar da ayyukan lada ba sa misaltuwa a kiyama. A ce wannan naka ne, ya ce ya Allah, a iya rayuwa ta ban yi aikin da zai bani wannan ba. A ce ayyukan ‘ya'yanka da addu'an da suka maka bayan ka mutu ne. Kar mutum ya kashe ‘ya'yan shi. Manzo Allah salsale ce kada ka kashe ɗanka wai don tsoron ya tsoma hannunsa a ƙwaryan tuwonka, ba ka so ya ci tare da kai, sai ka ce a kashe shi. Ɗan kunun da kake so wai kake kurɓa, ba ka so ya miƙo hannu shi ma ya kurɓa, sai ka ce a kashe shi. Kai kaɗai kake son ka ci tuwon, kai kaɗai kake son ka sha kunu. An taktula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka don tsoron kada ya ci abin da kake ci ku ci tare. Allah ya hana. Wannan wasiyar ana binta, a je a duba rayuwar yadda take. Na huɗu, Allah ya ce kada ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana daga gare ta da abin da ya ɓuya daga gare ta, kada ku kusance ta. Alfasha ita ce duk wani abin da masu hankali, adilai, nagartattun bayin Allah a doron ƙasa suke ala wadai da shi, suke ala tir da shi, shine alfasha. Duk wani da abin da ake ce Allah wadai, tir da kaza, to shi ake kira alfasha. Ya tattaro dukkan nau'in kaba'irai na zunubai da ƙananansu da manyansu duka. Ya tattaro samun ciwo da illa ta aƙida a zuciya. Waɗansu malamai suka ce zunubai na zahiri da ake aikatawa shine ma zahara minha, wa ma batana fa, a same ka kana da illa a aƙidarka, shine domin shi a ɓoye yake a zuciya. Kana da hasada, kana da gilli, kana da wutan ciki, kana da wata bidi'a ƙullalliya a zuciya, kana da wata irin shirka a zuciya, cututtukan zukata wanda suke kai mutum halaka. Waɗansu malamai suka ce su ne ma baɗana minha, abin da ya ɓuya na alfasha. Mutum ya tsabtace zuciyarsa ta zamanto fara, Allah kawai ne a cikinta, bai tunanin wani a cikinta in ba Allah ba. A nesanci waɗannan. Yau an nesanci alfasha? Kullum ƙaruwa suke, kullum nau'antuwa suke yi, kullum salo suke canjawa, kullum ana cikin bala'i, kullum yaɗuwa suke yi. Baka isa ka tare mutum ba. Mu duba aurarakinmu, mu duba yadda ake bukukuwan aurenmu, mu duba irin suturan da ake yi wa 'ya'ya, musamman manyan mutane. Ka ji an sayi gown miliyan 3 wanda za a ja shi a rana ɗaya an tuɓe shi ya tafi. Mu duba yadda ake facaka da dukiya. A zo a zauna ba kunya ba tsoron Allah, amarya ta juya da ango a gaban surukanta, a gaban surukanta, sai tafawa kawai ake yi. Ga surukai duk suna kallo.
Don ma wulaƙanci ma da a nuna tarbiyyar mata taɓarɓare, a yanka kek ta gwale bakinta haka, siriki na kallo wanda hanya ba ta haɗa su da ya jefa mata kek, shi ma ya gwale nashi ya jefa, a jefa masa, ana ta annashuwa. Subhanallah, ai ta kiɗe-kiɗe, kaga mutum yana tsalle da babbar riga da hula, abun bai karɓe shi ba, amma saboda tsaban an ce shaiɗan ya rera sai an yi ta. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taqrabu malal yatimi, kada ku kuskura ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsanu, sai dai da niyan kyautata masa, sai dai don ka gyara masa, sai dai don ka haɓaka masa, sai dai don ka kare dukiyan. Amma kada ka kuskura ka kusance ta da me? Da ci da ɓarna. Kada ka kuskura. Yau dukiyoyin marayu, a duba yadda ake watanda da su, a duba yadda ake watanda da su. Mu ne nan ake kawo mana rigingimun gado. Na cikin masu rarraba gado. Za ka ga mace da mijinta, tana da ‘ya'ya maza da mata, ba wani mai sisin kobo cikin dangi, bai da uba, bai da uwa, amma da zaran mijin ya mutu, sai ka ga yayun mijin ko ƙannansa sun zo kai, sun sayo sababbin kwaɗo, su zo su fidda ke, ki fita, za mu kulle gidan nan. Sisi ko allura ba su da shi. Kaga an tsaya, ki je, ki je da 'ya'yan, a fidda ita inda bata taɓa haya ba, ta koma ina da 'ya'yan bai dame su ba, kuma gidan nasu ne. Sai ta je ta makale, a ce sai an raba gado, har semester, har shekara ta ƙare, yara ba su je makaranta ba, wai ba a raba ba. ‘Ya'yanta ba su da ko sisi. In an kwana biyu a ce ki turo account number, sai ta turo, a tura mata, a ce to gadon ki kenan an raba. Na ‘ya'yanki kuma ‘ya'yanki ‘ya'yanmu ne, yayun mu ne, yayun mijinki mu ne, ƙannai, za mu riƙe dukiyansu. Amma wajen zaman fa hannunta za su zauna, da yake ɗawainiya ce. Kaga yara ba sa zuwa makaranta. Kaga mace ta fita tana wankau. Gida fa za a sayar ne. A'a, za a sayar, mai kaya za a tambaya a ji izininsa, ko kawai wani ne zai ce za a sayar? A ce za a sai da gidan shi ma. A muna son gidan, za a sayar. Ba fa abin da ba a yi. Wani kuɗin shi na sayan property marayu ne, saboda shi gwanjo ne. Ya ajiye kuɗi, da ya ji an mutu to zai je a sayi kayan marayu, saboda shi abin da ke miliyan 100 ne za a sai da shi 60, sai je ya saya a gwanjo. Haka fa ake, wani an danne kenan. Ka samu rubabbun alƙalai suna mara baya saboda za a ba su wani kaso. Subhanallah. Wannan baya gudana? Yana gudana, yana gudana, yana gudana. Wani gidan a ƙira ba shi har ya zo ya tsatsake ya daddare, saboda su manyan su tuntuni sun mallaki abubuwansu. Wannan dama yara ne ƙanana masu abin nan, sai a ƙi rabawa har gida ya zo ya ruguje. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ce wa auful kaila wal mizana bil qisti, ku riƙa cika ma'auni, kada ku yi tampering da scale, kada a yi tampering da mita. Ku cika ma'auni. In mutum ya zo sayan abu, cika masa, sawa'un mai ne, fetur ne, gas ne, karanzir ne, a'a, duk abin da za a auna da mudu, ka cika wa mutum, ka cika mutum. Yau mu'amalar mu haka take? A shiga kasuwanni, a shiga a ga mu'amalar. Wailulil mudaffifina ne ba a sani ba. Wani ya santa, yana jin tafsirin ta tun sama da shekara 30, yana jin tafsiri, ya san kuma ma'anan, amma aiki ya canja? A'a. Na me? Na bakwai, Allah ce, na takwas, ya ce idan za ku yi magana ku riƙa adalci, ku riƙa faɗan gaskiya, walau kana za ƙurba, ko da wannan maganar taka da za ka faɗa ko shaidanka Zai ɗaure babanka in an tambaye ka ka bayar. Ko da dai zai ɗaure ɗan da ka haifa, in an tambaye ka ka bayar. Walau kana za qurba, ko da mafi mafi kusanci a gare ka ne, in ji Allah. In shaidanka za ta zamanto against, ta zamanto ta kama shi, ka ba da shaida matukan an nemi shaida. Allah ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Kada shaida ya kuskura a kira shi ba da shaida ya ki, in ji Allah. Ka yi ibada, kai ibada, kai ai ka yi wannan a matsayin ibada. Ibada kuma in ta zo, ɗan uwanka mafi kusanci a gare ka da Allah, dole na Allah za ka bi. Ta yau haka ake, yau haka ake, haka ake. A je a ga yadda ake ba da shaida a kotuna, a je a gani. Mutum an san ya taɓa haƙƙi, an san ya taɓa, in aka je za a cire haƙƙi, a yi gangami, a je a rufe gate, a ce ba isa ba. Sannan kuma a dawo kuma wai a zauna lafiya. Haƙƙin wani an danne, za a je a cire masa, an yi cincirindo, an yi taro, an haɗu a wajen. Har wata bidi'a aka bullo da ita, sai a garzaya filin idi wai ana alkunuti. Ma sami'ina biha fi aba'ina al-awwalin. Ba mu taɓa jin wannan a iyayenmu magabatanmu salafus salih ba, sai a wannan. Wai wanda ya zalunta ne za a tara jama'a wanda suke son a yi zalunci, wai su ne za su je su yi alkunuti, shi kuma wanda aka zalunta in yayi wai tashi ba za ta karɓu ba. Su suna yi don a tabbatar da zalunci ne. To la mai haƙƙi ko a gida ya zauna kan kujera ce, "Ya Allah, a bi mun haƙƙina," ya gama, ko bai fita rana ba. Allah ce, "Wa bi izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin." Duk wanda aka zalunta ya ce, "Allah ya isa, ka bi mun haƙƙi," Allah zai ce, "Na rantse da izzana da girmana da ɗaukaka ta, sai na bi maka haƙƙinka ko yanzu ko nan gaba." Abinda Allah zai faɗa ma wanda aka zalunta kenan. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Na tara, Allah ce, wa bi ahdillahi aufu, ku cika alƙawarin da kuka ɗauka tsakaninku da Allah. Ka ce la ilaha illallahu, eh, kar ka yi shirka. Ka ce Muhammadu Rasulullahi a kalman shahada, eh, kar ka bi wani sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yi koyi da wani sai Annabi Muhammadu. Kada ka yi wata bidi'a. Bidi'a ita ce a cuso maka abin da Annabi bai yi ba, ka bi shi, a raba ka da wanda Annabi ya yi. Sannan wa iqamu salati, ka amince, e, a ga kana sallah a kan lokacinta a inda Allah ya ce a yi. Wa ita'u zakati, ka yi alkawari, e, a ga kana ba da zakka a lokacinta ga wanda kuma Allah ya ce a bawa, kuma ka cire gwargwadon yadda zakkar ta kama, kakka rage, kar ka yi ƙwauro. Wa saumu Ramadana, ka yi alkawari, e, Ramadana in ya zo ka riƙa azumi. Kada ka yadda ka ce kana da ulcer, ka laɓe da nan a riƙa ciyar maka. Wa hajju baitillahi liman istata ilayhi sabila, eh, ka je haji in Allah ya dora ya hore maka. Kada ka yadda Allah ya hore maka ka ce wai ba a kira ka ba. Ka sa ake yi, mutum ya danna miliyoyi amma wai Allah bai kira ni ba. Allah ne ya san wani irin kira. Tun lokacin da Annabi Ibrahim da Ismaila suka gina Ka'aba, Allah ce, wa azzin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Ya Ibrahim, je ka hau tsaunin nan. Lokacin tsaunin nan shine inda babban Zamzam, hotel na Zamzam ɗin nan yake, mai agogon nan, inda kusa da harami. Da dutse ne a wajen. Ya ce, je ka hau wannan dutsen. Waɗansu malamai suka ce Arfa ya je ya hau. Je ka hau wannan dutsen, ka shelanta a duniya, ka ce, ya ku mutanen duniya, Allah ya wajabta muku haji, ku zo ku yi haji. Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ina muryata za ta game duniya in tsaya a nan? Allah ce, kai dai kai, ni zan isar. Annabi Ibrahim ya shelanta wa jama'a. Da ya shelanta, malamai suka ce sai da Allah ya sa wannan kiran a cikin tsatso, tsatson ɗan Adam, yanda idan an haifi mutum automatically Kawai sai ka ji ba abin da zuciyansa kawai yake jira in ya samu me, in ya samu wadata irin ya je haji. Amma wai ba a kira ka ba. Tun yaushe aka kira ka? Wa ya kira ka zuwa America? Wa ya kira ka zuwa Dubai? Gaya mu wanda ya kira ka. Haji ne kawai ba a kira ka ba. Wa bi ahadillahi aufu. Alkawarin da ka ɗauka tsakaninka da Allah ka cika shi. Alkawari na zama da musulmi lafiya, alkawari na kare jininsu, alkawari, alkawari, duk wani abin da ka sani ka cika. Na ƙarshe Allah ce wa anna hadha sirati. Kun ga wannan musuluncin? Kun ga wannan addinin musuluncin? Kun ga sunnan manzon Allah, tafarkin manzon Allah da ya zo da shi? Shine sirati mustaqiman. Allah ce shine hanya ta wato miƙaƙƙiyan da wanda yake so ya zo wajena ita zai bi. Fattabi'uhu, ku bi tafarkin musulunci, ku bi tafarkin addini, ku bi sunnan manzon Allah. Wala tattabi'u subula, kada ku bi waɗansu hanyoyin a riƙa fisganku, a raba ku da na annabi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, zai rarraba ku daga kan tafarkin nan madaidaici. Manzo Allah kuma sai da ya bayani, ya ce kun ga Kiristo, kun ga Yahudawa, wanda aka aika musu wa aka aika musu Annabi Musa, sun rabu kashi 71. Annabi ya ce 70 ɗin nan duk wutan jahannama za su je, sai kashi ɗayan nan wanda ya bi tsantsan koyarwan Annabi Musa, su ne za su aljanna, sauran duka wuta za su. Sai ya ce Kiristoci, Nasara na wannan lokacin da aka aika musu Annabi Isa, ya ce su ma za su rabu gida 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 har 72. Annabi ya ce 71 duk wutan jahannama za su je su dawwama. Sai wace? Ya ce sai suka bi wanda suka bi tsantsan koyarwan Annabi Isa a wannan lokacin, su ne masu zuwa aljanna. Ya ce kun ga al'ummata, mabiyana, annabi ya ce za su rabu gida 73. Kun ga musulmai ne suka fi yawan sect, yawan ƙungiyoyi, yawan rabuwa. Annabi ya ce 73 za su rabu, dukkan 72 wutan jahannama za su je su dawwama. Hankalin sahabai ya tashi, ka ce ya Rasulallah, su waɗanne ne wannan ɗayan mai zuwa aljanna? Ya ce wanda suka kafu suka tsaya a kan abin da nake kansa a yau ne da sahabaina. Sai da annabi ya including sahabai, wanda suka tsayu suka bi tafarkin da nike kai a yau da ni da sahabaina, su ne alfirkatun najiya, su ne masu abin nan. Za ka yi imagining, ka yi mamaki, 72, kowa fa yana ce la ilaha illallah. In azumi ya zo fa, kowa fa shi ma yana na Ramadana ɗin. In lokacin hajji ya zo, kowa fa yana tafiya. Ka duba, kowa yana faɗa. Amma ta ya za a yi kuma 72 za su tafi? Matsalan a aƙida take, a aƙida take. Ka je kana yi wa kabari sujada na shehi, ka ce wai ka tsira gobe kiyama? Ka je kana imani akwai wanda zai azurta ka? Ka je kana furta la ilaha, ka je kana tsugunawa throughout your life a gaban boka, shi ke dictating maka tsarin rayuwanka, kuma ka ce ka ci nasara a gobe kiyama? To irin waɗannan matsala na aƙida su suke jawowa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Waɗannan su ne wasiyoyi gaba ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana a Ƙur'ani ta bakin manzo Allah. Ya ce manzo Allah ya isar mana da su. Don girman Allah, waɗannan wasiyoyi guda 10 ɗin ana zartar da su? Wasiyan Allah an riƙe ta? Mahaifinka in ya maka wasiya, za ka ga wani idan ya saba, kaman yana ganin in ya saba wasiyar da mahaifinsa ya masa, kaman jahannama za shi. Amma Allah ya mana guda 10, muna riƙe da su, muna zartar da su. Duk waɗannan 10n idan aka binciken da muke tafiyar da rayuwarmu suna samuwa, kuma a ce bala'i ba zai samu ba, a ce ba za a shiga matsala ba. Waɗannan dai su ne saƙonnin a takaicin takaicewa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Mu duba yadda zubar da jini ya zamanto ado. Ila wala taqtulu anfusakum.
La wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Ina yake? Alfahari wani yake. Kai suna wani mahaya kila. In kana so a kashe rai, ka yi hayan shi kawai, ka bashi wani abu, ɗauke shi haya. Kuma ka ga mutum ya ce ni na ɗauki alhakin kashewa ne, da dukkan jiji da kai da isa da takama. Ni na ɗauki nauyin hari kaza, mu muka kai shi, mu muka kama suwa ne. A bugo waya ana ma magana, a ce za mu halaka wanin nan fa, ka san ba na wasa in na yi magana, ka abin da na ci. Yana alfahari kamar shi ne mai kun fa yakun. Mu duba musulmi, ko musulmi ya kama, ko musulmi yake gaya ma wannan magana. Haba, ƙaryan ta yi yawa. Yukhadi'una Allah wa rasulahu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Saboda haka ya uwana musulmi, waɗannan wasiyoyin su ne saƙonmu a wannan juma'a. Liman sha'a minkum an yastaqim, liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhara, kullu nafsin bima kasabat rahina. Wanda ya ga dama ya riƙe, wanda ya ga dama ya janye. Kowane rai dai abin da ya girba shi zai tarar. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yi wa rayuwarmu albarka. Allah sa mu gama da duniyan nan lami lafiya. Waɗannan fitinu na kashe-kashe da suka addabi al'ummanmu, musamman na nan arewa, da fitinu na kashe-kashe da suka addabi hanyar Abuja, da hanyoyin tafiyanmu, da hanyoyin harkokinmu, da wuraren sana'anmu, da kiwonmu, da nomanmu, wannan bala'i muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ya san faruwansa, ya san masu yi, shi ya ba su iko, shi ya ba su dama. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da hikima. Ya Allah, muna roƙonka ka zamanto mana jagora. Kai ne ƙarfinmu ya Allah, kai ne dabaranmu, kai ne wayonmu, ba mu da kowa ya Allah. La malja lana wala manja minka illa ilaika. Ba mu da mafaka, ba mu da inda za mu ɓuya sai zuwa gare ka. Allah, muna neman mafaka, ka mana gata. Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana, Allah ka yassare mana, Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana kwanciyar hankali, ka kawo mana arziki da jin daɗi da walwala ya rabbal alamin. Masu waɗannan abubuwa na tozarta jama'a, ya Allah, bayinka ne, kai ka halicce su. Allah ka shiga tsakaninmu da su, ka magance mana da su. Ba mu ba ne za mu nuna maka ga hanyar magancewan, mu dai mun roƙe ka ya Allah, ka magance mana su. Wanda rayukansu suka tafi a wannan hanyoyin, ya Allah, mun roƙe ka, ka sa iya iya wahalansu a duniya kenan. Allah ka karɓe su suna shahidai. Wanda suke ake tsotse dukiyansu, ake karɓan dukiyansu don ɗan uwansu da yake hannu, ya Allah, mun roƙe ka bi izzatika allati la turam wa bi qudratika allati la tudam ya bi nurika alladhi mala'a arkana arshik, ya Allah, ka sa dukiyan nan taki ne a gare su. Allah ka ninninka, ka ninninka, ka ninninka, ka ninninka, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya zal jalal ikram. Wanda suke hannu a yanzu haka, ka kare mana mutuncinsu, maza da mata, manya da ƙanana, ka da mana da su salimina ghanimina ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu.